To, yau dai ƙarshen tuka-tuki tuk, ran wasu ya yi daɗi, ran wasu kuma ya ji haushi a jihar Kano. Yau ne dai ake ta sauraro, ana ta sauraro, ana ta dako a ga menene abun da zai faru a dangane da zaɓen da aka gudanar a jihar Kano na shekarar 2023. Ana so a tabbatar da cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf ya cinye kujerar tasa, ko kuma kamar yadda ake zargin ya yi maguɗi ne ya haye mulki haka ɗin ne. Ko kuma a'a ne dai kawai Injiniya Abba Kabir Yusuf dama kujerar tasa ce tun farko, ya ci mulkinsa ne da ƙarfin ƙuri'u. To lallai babu shakka yau kotu ta tabbatar da wane ne ya yi nasara. A yanzu haka waɗansu suna farin ciki, waɗansu kuma suna baƙin ciki, domin waɗansu suna layin Gawuna ne, suna ganin kamar Gawuna shine nan wanda ya ci zaɓe kuma aka danne masa. Akan hakan ma aka fitar da wannan al'amari kotu domin ganin cewa an bayarwa da mai gaskiya gaskiya a dangane da zaɓen da aka gudanar. Yau dai kotu ta yanke hukunci akan haka, waɗansu suna farin ciki, waɗansu kuma suna baƙin ciki. To mu dai godiyar Allah za mu yi a nan wajen, duba da yanayin yadda aka yi komai cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali, babu wani abu da ya zo ya tashi hankalinmu. Jama'ar Kano muna cikin lafiya kuma muna cikin ƙoshin lafiya. Ni kaina na ga irin abubuwan da nake tunanin cewa za su faru, nake a ƙiyasi a zuciyata da cewa za su iya faruwa. To Ubangiji Allah ya kawo mana a taimako da kuma tallafi. Babu wani abu wanda ya faru yanzu haka sai dai farin ciki da nishaɗi a zuciyoyin wayanda suka yi nasara, wanda ma ba su yi nasaran ba sun bar wa Allah Subhanahu wata'ala yin sa da cewar shi kaɗai ne wanda zai iya magance masa matsalolinsu, kuma Allah Subhanahu wata'ala shi ya jarabci haka, wanda dai ya so haka to babu wanda zai ja da yin Allah. Duk wanda ya ce zai ja da yin Allah to haƙiƙa shi ne a ƙasa. Yau dai an yanke hukunci, jama'ar Kano suna nan suna farin ciki wa'yansu, wa'yansu kuma suna nan suna bashin rai da jimamai, sai dai kuma sun bar wa Allah su ma. Allah Ubangiji ya ci gaba da zaunan mana da ƙasarmu Najeriya lafiya da ita kanta jihar Kano. Allah Ubangiji ya ba wa waɗanda suka faɗi haƙuri a kotu, waɗanda kuma suka shi, Allah Ubangiji ya ba su damar yin abun da suka shi domin shi, taimakawa talakawa, su tallafa wa talakawa, su ji 'yan talakawa, shine fatan mu dai. Oh, mu ma muna miƙo saƙon an gaisuwa ga dukkanin jama'ar Kano waɗanda suke cikin wani wasuwasi da kuma tantama. To yau dai tantama ta ƙare, walau waɗanda suka yi nasarar da ma waɗanda ba su yi nasara ba, dama wannan abu ne cikin ɗayan biyu, ko dai a nasara ko kuma dai a faɗi. Allah ya sa mu dace.